أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, muna sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan muna maraba da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ashura. Wato muna ƙarewa junanmu ta'aziyya da jaje da taya juna alhini na wannan babbar musiba, wannan hadisa da ta faru a kan 'ya'yan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Abi Abdullahi al-Husaini da shi da sahabbansa da kuma ahlul baitinsa alaihi salatu wassalam. To idan masu kallo da sauraro ba a manta ba, mun kasance mun iso filin Karbala, wato gurin da ake kira Karbala, wanda marubuta suke kira da maktal. Kuma mun yi bayani cewa maktal abin da take nufi shine gurin da aka yi kisa, ko kuma abin da aka yi amfani da shi aka yi kisa, ko kuma ma zamanin lokacin da aka yi kisa ɗin. Duk wayannan guda uku ɗin tana iya ɗauka. To a gurguje dai yanzu mun iso filin Karbala, kuma in ba manta ba mun fara magana akan bayanin gudunmawa da ƙabilu na Kufa da kuma na wajen Kufa suka bayar wajen wannan yunƙuri na Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam na tabbatar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala, addinin gaskiya, addinin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. So mun ji ƙabilu da yawa inda muka nuna cewar wannan gudunmawar da ƙabilun cikin Kufa mafi yawansu sun ba da gudunmawa, wato sun ba da gwaraza wajen wannan taka rawa na kare addini da kuma tabbatar wannan addinin zuwa yau har zuwa ranar tashin alkiyama. Domin da ba don haka ba, da addinin nan bai iso zuwa gare mu ba. To idan masu sauraro za mu kasance tare, za mu ga cewa to tunda yanzu an iso filin Karbala, za a shiga maktal, wato yanda aka yi kashe-kashe, yanda aka yi shahadantar da wayannan sahabbai din har zuwa lokacin da aka iso zuwa ga Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam. Amma kafin mu tafi zuwa ga wannan, ba za mu gushe ba, za mu ɗan ƙara bayani akan su waɗannan gwarazan. Wasu daga cikinsu sun fito sun bayyana cewa lallai sun fahimci Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam, wato wannan fagen na shahada, wannan fagen daga ɗin na shahada, sun shige shi ne ala basiratin, ba tare da, wato da ilimi da basira da fahimtar Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam da addinin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka shiga wannan fage ɗin. Saboda me? Saboda bayan sun halarci Karbala ɗin, to kuma akwai tattaunawa da yawa da ta faru tsakaninsu da waccan runduna ta maƙiya Allah subhanahu wa ta'ala, rundunar su Yazidu la'anatullahi alaihim. So za mu gani kamar yadda wannan mai littafin yake cewa, bayan an wayi garin ranar 9 ga wata, wato ranar 9 ga wata na Muharram ɗin na shekara ta 61 bayan hijira, an samu karo. Karo shine wato an samu ɗan tattaunawa, ko in ce cece kuce tsakanin rundunar wayancan makiya Allah ɗin da kuma tawagar Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam. Aka ce lokacin da aka wayi garin na ranar 9 ga wata, sai Imam Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam, tun da dama abin da ya gabata an riga an gama tare su a nan, yanzu ba gaba ba baya, to har ma an kai ga tare ruwa. So lokacin da aka wayi gari ɗin nan, Abi Abdullahi al-Husaini ya riga ya tabbatar, to yanzu yana son yayi wani gwaji na su sahabban nasa, shin ala basiratin suke kai za su yadda su wannan shahadar, ko kuma har yanzu akwai masu sauran fatan wani abu, wato akwai masu ganin cewar a'a, mulki ne za a samu nasara, Allah zai taimaka a samu nasara ta zahiri ta duniya, a je a yi mulki a samu mukamai.
To sai Abi Abdullahi al-Husaini ya amfani da wannan lokacin domin ya ƙara tantancewa, ya ƙara tabbatar da waɗanda suka tabbata akan wannan tafarki, akan shahada ta gaskiya, kuma su samu babban rabo a gobe kiyama a gun Allah subhanahu wataala da manzo da su Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Dan haka sai Abi Abdullahi al-Husaini ya naɗa rawaninsa, ya sanya tufafinsa, ya ɗauki takobinsa, wacce wannan takobin ta Amirul Mu'minin ce, ta kuma manzo sallallahu alaihi wa sallam, wacce ya bayan Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam. Bayan ya shirya ya gama komai, to sai ya fara magana da su al'umma ɗin, waɗancan makiya ɗin, kamar yadda muka faɗa a baya. Dama ya yi duk hanyar da zai bi ya tsamar da su, wato kada su faɗa wannan halaka ɗin ta duniya da kuma ta lahira. Sai Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam ya fara magana da wannan runduna ɗin wacce suka zo suka kewaye su a filin Karbala ɗin, wannan gurin da za a yi makatal ɗin. To lokacin da Abi Abdullahi al-Husaini ya fara magana da su cewar ayyuhan nasu, ya ku mutane, i'lamu, ku sani, anna duniya daru fana'in, wannan duniya ɗin wato wani gida ne na ƙarewa. Kamar yana tunasar da su cewa ku sani cewar wannan duniya ɗin fa gida ne na ƙarewa, wato ba gida ne na tabbata ba, gida ne mai gushewa. Duk abin da ka samu, komai alkawarin da aka yi maka, ko komai abin da kake da shi yanzu, to zai ƙare. Saboda haka tuna da wannan gidan na gobe kiyama, wanda kuma shine gida na tabbata, wanda duk abin da kake da shi a yanzu in baka yi ƙoƙari ka tanade shi saboda gobe kiyama ba, to ba zai maka amfani gobe kiyama din ba. Saboda haka Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam yake ce da su mutaghayyirun bi ahliha, wato mutanen cikin wannan duniyar kuma suna canjawa. Dan me Abi Abdullahi Hussein yake gaya musu haka? Suna canjawa min halin ila halin, saboda ko zai jawo hankalinsu su ma su yi tunani su ga cewa to mu ma fa a cikin wannan halin da muke ciki na bata, na ƙoƙarin a kai kanmu ga halaka ta hanyar yakar Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, jikan manzo sallallahu alaihi wa sallam, dan yar manzo alaihi salatu wassalam, ko za su faɗaka. Saboda haka yake tunasar da su wannan duniyar ana iya canjawa. Ku sani cewar mutum yana iya canjawa daga wannan halin zuwa wani hali, wato daga irin wannan mummunan halin da kuke ciki na shirin ku da niyyar ku ta yakar dan yar manzon Allah zuwa ga hali na taimakon dan yar manzo sallallahu alaihi wa sallam, daga shirin ku na afkawa wutar jahannama da kuma zuwa ga shirin zuwa ga komawa hanya ta sa'ada ta arzikin duniya da lahira. Saboda haka Abi Abdullahi Husaini ya ci gaba da magana da su, ko za a samu waɗanda za su faɗaka su dawo zuwa ga hayyacinsu. Yake ce da su ma'asharar nas, ya ku taron waɗannan mutane, kamar waɗannan mutanen da kuka haɗu rundunoni sama da mutum 30,000 na sojoji da abubuwan hawa da makamai. Yana magana da su, araftum shari'ar islam, kun fasan shari'ar musulunci, wato a zahiri saboda suna kalmar shahada, suna sallah ta zahiri. Saboda haka Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam yake ce da su kun fasan shari'ar musulunci, wa qara'atumul qur'ana, sannan fa kun kasance kun karanta alqur'ani, kuna karanta alqur'ani, wa alimtum, sannan kun sani anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam rasulul malik dayyan, cewa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine dan aiken Allah subhanahu wa ta'ala mai mulki a ƙaƙƙarfa. Sannan wa wasabtum ala qatli waladihi, amma kuma yanzu ku ne kuka dace kuka shiryo zuwa ga yaƙar ɗansa, ɗan wannan manzo ɗin sallallahu alaihi wa sallam, zulman da ta hanyar zalunci, wa udwanan da danniya. Ya ci gaba da cewa ma'asharan nas, ya ku mutane, amma tarawun, shin ba kwa gani annama al-furat, cewa wannan ruwa na Furat ɗin ya muji ka annahu ya tuful hayat, cewa kuna ganin sa yana jujjuyawa, yana toroko, yana juyi, yana kaɗawa, a kai ka ce shine abin nan na rayuwa. Ya ce ya shurubuhul yahudu, kuma Yahudawa suna shan wannan ruwan, wan nasara da nasara, wal kilab ajallakumullah, da kuma karnuka, wal kanazir ajallakumullah, da kuma aladu suna shan wannan ruwan. Wa anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa wa alu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma tare da wannan gungun na Yahudawa da gungun na nasara da dabbobi da karnuka da aladai suna shan wannan ruwan, amma iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna mutuwa atashan da kishirwa.
Faƙalu, sai wani la'ananne wanda ya rubuta ma kansa taɓewar duniya da lahira ya gada tun daga tsatso, sai yake cewa iqsir min hadhal kalam, yake ce da Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, ka takaita daga yi mana irin wannan maganar, kaman ka cika mu da surutu. Yake gaya wa Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu, wani la'ananne daga cikin la'anannun Allah subhanahu wataala. Sai ma ci gaba da cewa falan tazuqal ma'a wala ahadun min ashabika, ina sanar da kai ya Imam Hussein ya Abi Abdullah cewa ba za ka taɓa ɗanɗana wani ruwa ba daga yanzu da muke magana ɗin nan. Ba wai kana ganin wannan dabbobi da Yahudawa suna sha ba, to ba za ka taɓa ɗanɗana wannan ruwan ba ko kai balle ma ɗaya daga cikin sahabbanka. So wannan la'anan nan ya ci gaba da faɗar haka, bal tazuqul mauta ghussan ba'da ghussin, za ka ɗanɗani mutuwa ne cikin tsananin baƙin ciki da ƙishirwa da kuma da ƙishirwa. Falamma sami al-Husayn alaihi salatu wassalam, lokacin da Imam al-Husayn alaihi salatu wassalam ya ji wannan shine a nufi da kuma hadafi da niyya ta waɗannan la'anannun mutane, to sai Imam Hussein alaihi salatu wassalam sai ya juya, ya yanke magana da su, sai ya juya. Me ma'anar wannan shine nufin su? A lokacin da duk wannan la'anannan ya gaya wa Imam Hussein wannan maganar, kaga ai mutum 30,000 ne fa suke tare da wannan runduna din ta su Ubaidillah, wacce take ƙarƙashin Umar bin Sa'ad la'anatullahi alaihi. Sai ya zama sun yi shiru gaba ɗayan su, suna nuni da cewa sun yadda da wannan abin da wannan la'anan nan ya gaya wa Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Ta yanda da ba dan sun yadda ba, ai da wani ya maza ya mayar da Imam Hussein cewa a'a Imam Hussein ba za mu hana kashe wannan ruwan ba, ka zo ka sha. A'a, gaba ɗaya sai suka shiru, yana nufin cewa wannan shine nufin su, shine hadafin su gaba ɗayan su. To sai Imam Hussein alaihi salatu wassalam sai ya juya ya rabu da su, wa qala lahum, ya je ya samu sahabbansa, ya juya wajen sahabbansa da ahlul baitin sa alaihi salatu wassalam, yake ce da su innal qauma, lalle ku sani wannan dandazon mutanen na 30,000 na makiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam wanda suka zo suka kewaye mu da niyyar su hallaka mu, istahwaza alaihim shaitan fa ansahum dhikrallah, shaitan ya riga yayi rinjaye a kansu, yayi galaba a kansu, saboda haka sai ya mantar da su ambatan Allah subhanahu wataala. Ula'ika hizbu shaitan, waɗannan sun zama su ne runduna ta shaitan. Ala inna hizballahi humul khasirun, kuma ku sani cewa rundunar shaitan su ne taɓaɓɓu, wato su ne masu taɓewa duniya da lahira. Imam Hussein alaihi salatu wassalam lokacin da ya faɗa wa sahabbansa wannan alaihi salatu wassalam, sai ya zama ya koma ya ci gaba da shiri, amma sai ya tashi ɗaya daga cikin sahabbansa wanda ake ce da shi Anas ibn Kahil, ya tafi ya je ya samu kwamandansu, wato shi Umar bin Sa'ad, wanda tunda su mabiya ne to ga kwamandansu na wanda shine Umar bin Sa'ad, ya je ya same shi ya yi masa bayani, ya masa nasiha ko shi zai karkato. Idan ya karkato kila shi ya yi musu magana domin dai su samu tsira. Tunda shi Imam Hussein alaihi salatu wassalam rahama ne, duk da sun zo da shirin su yaƙe shi, suna faɗa mar baƙaƙen maganganu, suna masa tahadidi, suna tsorata shi, amma duk da haka ɗin bai gushe ba yana tausayin su cewa kada su halaka, musamman saboda shi. Don haka sai ya tura shi wannan sahabi ɗin zuwa ga Umar bin Sa'ad, kwamandan wannan runduna ɗin ta la'anannun Allah. Don haka sai wannan sahabin Anas aka ce da shi imdi ila haula ilqaum, tafi zuwa ga waɗannan mutane, wa zakkirhumullah, ka ambatar musu Allah, ka tuna musu Allah subhanahu wata'ala da manzansa, asahum yarji'una an qitalina, wala Allah ya ji kansu, su taimaki kansu, su ji kan kansu, su canja, su juya daga shirin kashe mu da suke yi. Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam ya ce koma ya kai Anas, ka je ka yi musu wannan bayanin. Wa a'lamu annahum la yarji'un, tare da cewa na san ba za su dawo ba, wato zuciyarsu da nufinsu ya riga ya kai su ga zukatansu sun bushe, ba za su iya dawowa zuwa gaskiya ba. Amma dai duk da haka tun da shi mai saƙo ne, mai tsamar da mutane ne daga bata zuwa ga shiriya, don haka duk da haka zai sake yanke musu ƙauna ya tura musu a je a ƙare wa shugabansu nasiha. Walakin litakuna li alaihim hujja yawmal qiyama, ya ce za mu ci gaba da yi musu nasiha ne domin wannan nasihar ta zame musu hujja gobe kiyama a filin alkiyama idan an je. Wato ba za su iya fitowa su ce ba su gane mu ba, ko ba su san mu ba, ko kuma ba su san mu su wane ne ba. A'a, yanzu duk Hujja muna son mu cika musu hujja zuwa gare su. Aka ce fantalaka Anas, Anas sai ya tashi ya tafi hatta dakala ala Ibn Sa'ad, ya je ya shiga zuwa la'ananne Ibn Sa'ad, wa huwa jalisun falam yusallim alaihi. Anas lokacin da ya tafi, saboda fahimtar wannan hali suke ci, a wannan matsayi suke ciki, duk wanda ya taho ya zo ya yaƙi Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wato Anas yana gaya mana bai cancanci a yi masa sallama ma. Saboda haka Anas da ya tafi bai ma Umar bin Sa'ad sallama ba, kawai faqala lahu, sai ya ce da shi: ya aka Kahil, ma mana aka an tusallima alayya? Lokacin da shi Umar bin Sa'ad ya gan shi bai masa sallama ba, sai yake ce da shi: ya kai dan uwan Kahil, me yasa ba kai mana sallama ba? Me ya hana ka kai mana sallama lokacin da ka zo gare mu? Sai ya ce: alastu mu'minan musliman? Sai ya ce a ya ce ni ashe ni ba musulmi ba ne mumini? Umar kenan dan Sa'ad la'anatullahi alaihi yake gaya wa shi Anas bin Kahil. Wallahi ma kafartu wa qad araftu Allah wa rasulahu. Yake ƙara cewa Anas cewa wallahi ban kafirta ba, ina nan addinin musulunci, kuma na san Allah, na san manzo, in ji shi Umar bin Sa'ad la'anatullahi alaihi. Sai ya ce da shi, fa Anas sai ya ce da shi: kaifa arafta Allah? Da yaya aka yi kasan Allah subhanahu wataala a irin wannan matsayin da kake kai, ka ja daga, ka kafa mayaka, kana shirin ka yaƙi ɗan yar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a doron ƙasa babu kamar sa a wannan lokacin, shine ma'asumi guda ɗaya a wannan lokacin, wanda yake khalifan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam na gaskiya. Ya aka yi kasan Allah da manzansa? Wa anta turidu an taqtula waladahu, alhali ga kanan ka ja daga kana son ka yaƙi ɗansa, wa ahla baiti, da kuma iyalan gidansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa man nasarahum, da kuma mataimakansa. Fanakasa Ibn Sa'ad, aka ce sai Ibn Sa'ad a wannan maganar sai ta girgiza shi, sai ya sunkuyar da kansa, wa qala lahu, sai ya ce: inni a'lamu anna qatilahum finnar. Da kansa Ibn Sa'ad yake itirafi, yake gaya ma kansa gaskiya cewar wallahi na sani cewar dukkan wanda ya yaƙi ya kashe Imam Hussein alaihi salatu wassalam to ba shi da makoma sai cikin wuta, la mahalata, ya ce babu makawa sai ya shiga wuta, na sani, in ji Umar bin Sa'ad la'anatullahi alaihi. Walakin la budda an anfuza amral amiri, yake cewa sai dai ni a yanzu na riga na ɗauko nauyin da ba makawa sai na isar da, sai na gabatar da umarnin amir, wato shugabansa kenan Ubaidullah Ibn Ziyad. Faraja Anas, lokacin da Anas ya ji bushewar zuciyar tasa, shi ma na farko ga su mabiyansa ga abin da suka faɗa suna Imam Ali irin Imam Hussein irin wancan mugayen maganganu, sannan shi shugaban gashi ya ce babu makawa sai ya isar da saƙon. To faraja Anas ila Imam Hussein alaihi salatu wassalam, sai ya koma zuwa ga Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wa akhbarahu bima qalahu, ya gaya masa abin da shi Umar bin Sa'ad ya faɗa. Don haka wa nahada Umar ibn Sa'ad ashiyat Alhamis, don haka a wannan rana ta ranar Alhamis 9 ga watan Muharram na shekara ta 61 bayan hijira, kawai daga wannan maganar sai ya fara yunkuri, kawai ya fara shirin tattaro mayaka a zo a fara shirin yaƙi. Wana dafi askari, yake ce da rundunarsa, ku shirya mana, ku harraka, izhafu, ku yunkura, ku harraka, ku motsa, ku nufi ɓangaren su Husaini. Wa qala lahu: ya khalilallah adrikni. Imam Husaini alayhi salatu wassalam yake cewa ya khailallah adrikni wa bil jannati abshiri. Farakiban nasu, mutanen gaba ɗaya sai suka yunkura, suka hau abin hawansu, suka tinkari ɓangaren Imam Hussein, wato daga inda suke suka ci gaba da matsowa zuwa ga Imam Hussein. A wannan lokacin Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya kasance an yi sallar la'asar an gama, yana zaune yana ci gaba da wurdodinsa a gaban tantunansa, wato 'yan bukkoki da aka yi a wannan lokaci din na hutawa, a wannan lokacin na hutawa da kuma shirye-shirye na shirin tunkarar makiya. Bayan Imam Hussein, rundunar la'anannu su Umar bin Sa'ad sun ci gaba da yunƙurowa zuwa ga Abi Abdullahi al-Hussein alaihi salatu wassalam. To yanzu Imam Hussein alaihi salatu wassalam me ya rage masa shine ya ci gaba da yin tsara rundunarsa, yaya za ta kasance, yaya wancan zai kasance a ɓangaren dama, yaya wannan zai kasance a ɓangaren hagu, har zuwa lokacin da su waɗancan za su fara. Tunda Imam Hussein, kamar yadda muka gani muka sani, su gidan annabta ba sa fara yaƙa ko takalar wani maƙiyi Ko kuma wani abokin gaba, a'a, sai dai shi idan ya fara. Don haka Imam Husaini ya ci gaba da shirye-shiryensa duk da su wancan sun fara yunƙurowa. Za mu ga yaya Imam Husaini ya yi nasa shirin a shirinmu na gaba insha Allah. Saboda yanayin lokaci za mu takaita a nan, sai mun sake saduwa a cikin shirinmu na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin.